Masu mulki, kusan da wannan, ku tsare ma al'umma dukiyarsu da mutuncinsu da jininsu. Da muna da tsari tsararre, tanadi tanadadde, kirki kirkakke, gini ginanne, da yaran nan masu sacin waya wallahi da sun karanci, dama an same su. To ina aikin yi? Zan ambaci wannan matakai guda 20 ga masu mulki, sai kun tsira abu guda 20 kafin mulki ya zama adalci. In ma dimokuraɗiyya ce ta zama, in ba ka ba ta zama kakistokrasiya.
To fa, turƙa shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai sauraro, bayan sallama irin ta addinin Musulunci, muna sake yi maka maraba lale marhaban da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Ka biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin saurarar wani ɓangare guda da muka tsakuro muku a ɓangare na huɗuba na shehin malami Sheikh Muhammad bin Usman, inda a yau yake tsokaci da kuma tura zazzafan saƙo zuwa ga gwamnatoci da ake da su a yanzu haka. Ya yi bayani akan abubuwa da dama wanda ya kamata gwamnati ta mai da hankali a kai, da nan ya yi tsokaci da dama dai akan al'amuran da suke wakana a cikin wannan ƙasa ta mai albarka. Mai sauraro, sai ka gyara zama domin saurarar bayani daga bakin shehin malami Sheikh Muhammad bin Usman. Fatan mu dai Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya tashi mu alkhairi. Mai sauraro, a yi sauraro lafiya.
Mun waye gari gidajen muna fuskantar barazana sosai. Da muna da tsari tsararre, tanadi tanadadde, kirki kirkakke, gini ginanne, da yaran nan masu sacin waya wallahi da sun karanci, dama an same su. To ina aikin yi? Zan ambaci wannan matakai guda 20 ga masu mulki, sai kun tsira abu guda 20 kafin mulki ya zama adalci. In ma dimokuraɗiyya ce ta zama, in ba ka ba ta zama kakistokrasiya. Zan ambaci 10, in Allah ya kaddara hutuba ta gaba in kammala 10 din. Amma a wannan gabar, barazanar tarbiyya cikin al'umma, gida, al'umma, sannan gwamnati tana da rawa da take takawa wajen gina ko rusa tarbiyya, kowace ce kuwa. Ya danganta ga suwa yake tafiyar da mulki. Sannan kuma na gaba daga cikin abin da ke sa a samu tarbiyya, ɓangaren almurabbi, wato kafofi na yaɗa labarai. Kafofin nan da kuke ganin su tun na dada, tun zamanin garmaho, gramophone, har aka zo zamanin da kana tafiya ga labarai a duniyarka, aljunka labari ne, baka buƙata ma ka sai jarida. Yanzu nan an ci gaba. Allah sa ba na mai haƙari jiya ba ne, komai a hannu. To suna taimaka ma tarbiyya ko rusawa, gwargwadon yadda ke amfani da su. Na biyar, makarantu da masallatai. Ai babu ma cibiyar gina tarbiyya irin masallaci. In ya samu waɗanda Allah ya datar da su suka san dawan garin, Allah ka sa muna cikin su, sai ka iske al'umma na samun tarbiyya daga Ubangiji ba don wani makhluki, don ba wanda iya komai in ba Allah. Waɗannan abubuwa, ‘yan uwa, shimfiɗa ne kan abin da zan faɗe shi nan gaba cikin ɗan mintunan da suka rage. To abubuwan da ke ma ainihin tarbiyya barazana, na ambaci abubuwa ne kamar guda 20, ba iyakansu ba ke. Farko, ƙarancin tsaro. Domin dai babu tsaro, mai zuciya mai rauni shi ma sai tunanin bari ya jarraba rashin aika-aika din. Yanzu da tsaro, ta za ka ji tsoron ka riƙe wayanka a hannu, za ka tashi a wata unguwa nan Kano? Kana tsoro da kai sai ga a kudu ake wannan ada, amma ya shigo mana yanzu. Kuma yayan musulmi ne. Allah ka shirya da mu da su gaba ɗaya. Tsaro dole ne duk masu mulki kusan da wannan, ku tsare ma al'umma dukiyarsu da mutuncinsu da jininsu a yanayin da ya kamata. Ɗaya kenan. Na biyu, daga cikin abin da ke kawo ma tarbiyya barazana, ƙarancin abinci. Saboda mayunwaci fusatacce ne. Turawa suna karin magana, yunwatacce fusatacce, sai rigima ta kaure, sai rashin mutunci. Tare da ƙoshi kuma in yawa shi ma kan haifar da shedanci. Samar da abinci abu ne muhimmi, nauyin masu mulki ne wannan. Noma ya yaɗu, abinci a same shi bila adadin. Wani lokaci na kan ce in na je wata duniya.
Na ci abinci ya rage, na rasa wanda zan baiwa, sun ce Allah sarki Arewa gidan daɗi. Da yanzu wani almajiri na cewa ko kun ci ko kun rage, nan babu wanda muke buƙatar makon rage din, sai dai ka zubar da shi. Tare da ba ma son wannan ko kun ci ko kun rage din. Tamma kuma da ranar su dan zaka zubar da abincin nan ba mai buƙata. Biyu kenan. Na uku, ilimi nagartacce. Rashin ilimi tsayayye kan haifar da barazana ga tarbiyya. Ilimi nagartacce kan kore maka talauci, wala shak. Ko da ba dan duniya ka nemi ilimin ba, da yi matsayi ne, kujera ce ai. Sukan ce babu talauci bayan ilimi. Suka ce la faqar ba da ilm. To a lokacin da al'umma ake ta wasa kan tafi da ilimin yara masu tasowa, wannan ba ƙaramin bakin zalunci ba ne. Ya ku 'yan siyasa, ku ji tsoron Allah. Kukan hau gadon mulki da zimman za mu talakawa aiki, amma kuna ta kan tafi da ilimin 'ya'ya a matakin primary da secondary su misali. Kuma dukiyoyi da yawa a aljihunku. 'Yan majalisar dattawa 109, wakilai 360, adadinsu 969, maɗuɗai mahaukatan kuɗaɗe ke shiga aljihunsu. To me aka yi ma ƙasar ku a cikin tare da kuɗaɗen misali? Baka jiran hisabi kuwa? Shi kansa ma tsarin wani irin tsari ne ba tsararre ba. Dan sake duba shi. Ya kamata kwalliya ta biya kuɗin sabulu, har ma da na mai mai gurguwa, har ma da na gazal da katambiri. Mai amfanin kuɗin da ka sha misali? Democracy ko kakistocracy? Tare da democracy ba matsarin mu ba ne. Larura ta samu ka samu kamar kanta. Uku kenan. Na huɗu, samarwa 'yan ƙasa aiki, domin ko da an yi ilimi, tunda shi ilimin zamani a yau ana kiransa yani at-ta'limul istithmari, investment education. Karatu aiki gwargwadon samu, je ka karo karatu don ka samu tarqiya, ka samu promotion. So investment ne kawai. To tunda yake haka ne ko dole a samar da aikin yi. Daga cikin abin da ke kawo ma tarbiyya rashin aikin, tarbiyya bara rashin aiki. Suka ce wanda ba shi da abin da zai yi, shi ɗan zai ba shi aiki, ko shakka ba. Allah, duk kidnapping nan da fitina da sace-sace da ƙwaya rashin aikin yi ne. Amma sai ka iske wasu 'ya'yansu, kamar da na faɗa, kafin su ƙara makarantar an gurza musu offer. Ƙasa na ya mutsewa, Allah ya kiyaye, suna da masauki a waje. Ko kun tsira a nan, ba za ku tsira ba a can, kuma duk za a tafi. Wallahi za a tafi, kuma kowa sai ya gani. Wannan kenan. Na gaba daga cikin abin da ke kawo tarbiyya ainihin barazana, zan faɗi 10 ne cikin 20 saboda yanayin lokaci. Na faɗi nawa? Hudu: tsaro, abinci, ilimi nagartacce, aikin yi. Na biyar, samar mai 'yan ƙasa muhalli. Abu ne mai sauƙi ka iske wasu daga cikin waɗanda suka samu dama ga mutum, na sha faɗa, yana da gidaje kusan guda 10 a Kano, 10 a Abuja, wani bai san ma gidajen shi ba. A lokacin da kake da miskinan da suka je suka yi zaɓe suka nemi kuɗi, wallahi ka iske gidan haya mazaje guda biyar a gidan haya ɗaya. Allahu akbar. Shi kuma mai gidan yana nan ya wasa wuka, duk shekara sai ya ƙara. Kai, an ƙara kuɗi, ko ba za a gan shi ba. Ga wani dillali shu'umi ya ta kai kawo, wai hatta gidan ma in za ka kama sai ka bashi kuɗin takalmi, yanda zai taka ga gidan tukun. Mai gidan ya ɓuya, ka je ka ga abin nan. Sai so mutum sai masa rigirgi laga-laga shi. To wannan gidan kawo 500,000 a wata, a shekara ka kawo miliyan 2. Ai ba laifi ba ne misalin har haka ne, amma dan me za a samu irin cikin al'umma? Ga masu gidajen, wasu gidajen ma ba a zama ciki, kunkuniya ce da gizo-gizo ciki. Allahu akbar. Amma ga mutane biyar da 'ya'yansu a gidan haya ɗaya, watakila bayi makewayi ɗaya ne kuma. Haba jama'a, kaga mutum na gwangwasa ƙofa, "Hajiya, da Allah maza ki fito, na matsu zan je masallaci ne," kuma matar wani ce. La ilaha illallah. Aikin ku ne masu mulki da duk wanda ke da ruwa da tsaki, daga cikin matakan magance fitinar tsaro, ku samar da abubuwa guda 20 ɗin nan. Biyar kenan.
Na shida, samar da harkar lafiya. Domin lafiya rashin tsaro ne, saboda jiki ba a tsare shi daga farmaki. Ita lafiya kuma ana kare ta a mataki biyu. Mataki na magani, preventive da kuma curative. Wannan shin to kafin na shidan nan, ashe akwai na shidan a baya. Bayan muhalli kuma tsaftar muhalli shine na shida. Dole hukuma ta tabbatar harkar shara ɗin nan a magance ta. Kuma sai mun taimaka ma gwamnatin da harkar shara. Kowa ya da shara yadda yake so, yadda ya ga dama. Barazana ce ga rayuwa, cututtuka, ƙazanta. Tsaftace toilet a gidaje. A koya ma yara tarbiyya. Ku koya musu in kuka shiga ban ɗaki ku yi flushing. Warin barazana ce ga lafiyarku. Kuna shakar haɗari. A daina ƙona ba haya ana shakar carbon monoxide kamar da suke faɗi. Lafiya a kare, domin Allah ya ba don a kare ta ne. Ya baka lafiya don manufa ne, manufar gashi nan mun zo aiki da ta. Wasu yanzu zaka a kwance suke, ba da take. Allah ka ba su lafiya, ka ba mu gaba da ya rabbal alamin. Na shida kenan. Na bakwai nake cewa da ku, wato ainihin asibitoci nagartattu. A samu asibitoci nagartattu. Wallahi ni a wurina ba na fatan yajin aiki a ko'ina, amma wallahi da likita yajin aiki gara ma'aikatan ilimi su yajin aiki. Ba na fatan kowanne, saboda wannan kai tsaye yana shafar lafiya. Nawa ke samun magunguna a yau nagartattu? Nawa? Sau nawa ake zuwa mana a masallatai, ina neman 3,000 ne a taimake ni. Sai kaga to wannan ai ba ƙarya yake ba. Amma ƙarya 3,000 a yau dai? Ina neman 500 ne. Alhali akwai wanda hatta taka kafan shi ma yana da likita. Farce in ya ɗan goce sai kira likita. Saboda tsabar jin daɗi. Yana fama da ƙaba da ciwon hanta. Gashi nan dai, Allahu akbar, Allah, Allah. Daɗinta mai duka shi ke da lafiyar ba kai ba. Sai ka kashe millions da billions, lafiyar a hana ta. An Allah ya yi tattaki ka ji shi dimirmir, a auna jinin tsaf-tsaf. Wani ce wallahi da iskar da ake shaƙa da ta masu kuɗi ce da talaka ya mutu. Sai ce iskar wuri kaza duk na saye ta. Ko kuma ku je ku sha. Samar da ruwa mai kyau. Ruwa. Mun sha faɗa abu ne muhimmi, garinmu na Kano ya kamata a ce ruwa ya wadace mu. Har yanzu ruwa na wahalar da mu a Kano. Me dalili? Allahu a'lam. Sai yawan magana akan kuɗin ruwa, kuɗin ruwa, kuɗin ruwa. Na yadda akwai mu kuma wasu mu waɗanda ba ma kan mu adalci. Ba ma son mu biya. Ina matsalar take? Ruwa jigon rayuwa. Ya ce wa ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Daga ruwa muke duk abu mai rai. Saboda haka ma'aikatan ruwa, ku ji tsoron Allah, ku ba da ruwan nan mai kyau, mai lafiya. Mu ma da ake mana hidin, mu ji tsoron Allah, mu biya, ai aiki tsakani da Allah. A wuce wurin mana. Ya kamata a kai jallin da a daina kamfen da za mu samu muku da ruwa. A wuce wannan wuri. Na takwas, na tara, samar da wutar lantarki. Abin kunya ne Ramadan ya wuce ba mu da wutar lantarki a ƙasar mu. Ramadan ya zo ba mu wuta. Sallah ta zo sai naman layya ma ya lalace. Amma da ranar ba da mulki ya zo 29 ga wata, ai kaga wuta baja-baja. Saboda nan damarkaraɗiyya ce, in ji wani, damarkaraɗiyya. Wata democracy. Ai muhimmin abu ne, bana inkari, domin maganar canji da zuwa mulki abin da ke juya ƙasa ne, wannan muhimmi ne. Amma mafi muhimmanci a wurinmu ya kamata aƙalla lokacin ibada a samu walwala, a bamu abokan zama su ma ba su mana. Amma muna ta lura sai Ramadan ya zo ya wuce, malam, a kwana cikin wahala. Ina wutar take? Duk a dinga watanda da duk kasafin da za a yi na taimaka ma jama'a. Saboda kai baka ganin wuta ta yi giris, baka da matsala. Kai ko ke da matsala kuwa, wallahi kana da matsala, dan zaka mutu. Maganin abin da kuke yi da Allah ku ce mala'ikan mutuwa ba za mu mutu ba, da kun huta. Amma muddin da mutuwa, to mu shirya. Na tara kenan, samar da wuta. A wace gaba ne matsalar wutan nan? Samar da wuta, generation, Aikawa da ita, transmission, raba ta, distribution, GTD, ina matsalar take? A da tsaurin mana ai magani. Ina kuɗaɗen da ake ta fitarwa? Biliyoyin dollars, ina suke? Down the drain, kamar da suke faɗi. Kana zamanin ka ɓoya? Ina Allah ba ɓoye masa wallahi. Na 10, sannan in kammala muku ragon guda 10 a jiko na gaba. Samar da hanyoyi nagartattu. Ka tashi daga nan Kano ka tafi ko'ina, ka samu hanya luwai-luwai, baka da matsala. Amma baka da wannan dahir din. Ka tashi zuwa Maiduguri kana cikin tsoro, nan zuwa Abuja, Allahu Akbar. Ka tsikari mota da gudu, kawai sai ga wani irin mahaukaci uba uba rami a gabanka. Ka taka burki ka yi alkafira, ka kauce ka buge wani, bayan da ka iya. Ya Allah, wani lokaci kuma gangancinmu ne. Jami'an kula da ke haɗa suna ayyuka irin nasu misali. Waɗannan kaɗan ne cikin nauyin masu mulki da ni da kai da mu da ake da masu mulkin gaba da mu da ake mulka mu tsare. Abu guda 10 nan suna da alaƙa wajen kawo ma ainihin tsaro barazana. Za mu kammala raguwa 10. Allahumma izzal insha Allah, Allahumma izzal islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibad.
To wannan kenan. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi wa malam albarka ya kuma ƙara datar da shi da lafiya da ilimi mai amfani, sannan ya ƙara masa ikilasi da imani a cikin lamuransa. Allah ya karɓi aikin malam. To mai sauraro, ka saurari 'yar ƙagaitacciyar huɗuba daga bakin shehin malami Sheikh Muhammad bin Uthman, wanda muka tsakuro muku kaɗan daga cikin huɗubar tashi a cikin harshen Hausa, inda yake bayani, yake tsokaci zazzafa dangane da halin da ake ciki a cikin faɗin Najeriya, duba ga mulkin da ake yi na kama karya da sunan demokuraɗiyya, inda shehin malamin Sheikh Muhammad bin Uthman ya lissafo wasu daga cikin al'amuran da ya kamata a ce gwamnatoci sun mai da hankali a kai, kamar yadda kuka saurara, inda yake bayani akan ɓangare na lafiya, tsaro, ruwa da wuta da kuma muhalli da kuma tsaftace muhallin, tare da samar da hanya da kuma aikin yi ga 'yan ƙasa. Haka dai kuka saurari al'amura guda 10 kamar yadda ya lissafo su, cewar zai lissafo ragowar a nan gaba. Hakika waɗannan abubuwa in muka yi duba na tsanaki su ne waɗanda ya kamata a ce gwamnati ta mai da hankali a kai, domin tabbas in aka samu cimma waɗannan abubuwa, to dole za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Duba ga shehin malami Sheikh Muhammad bin Uthman, kamar yadda yake bayani, rashin waɗannan barazana ce ga tarbiyya. To hakika dai barazana ce ga tarbiyya rashin samar da waɗannan al'amura kamar yadda shehin malami Sheikh Muhammad bin Uthman ya faɗa. To muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi riƙo da hannayen shugabanninmu, ya sa su ikon kwatanta adalci a tsakaninmu, sannan ya ba su ikon yin daidai, sannan ya taimake mu ma baki ɗaya wajen yi musu biyayya ga ɗa'a, sannan ya ba su ikon yi mana adalci a cikin jagorancin nasu. Mai sauraro, wannan kenan. Za mu so mu ji tsokacinka ko kuma comment ɗinka, duba ga irin halin da ake ciki, musamman ma a nan jihar Kano da kuma ƙasar ma baki ɗaya. Fatan mu dai Allah Subhanahu wa Ta'ala a koda yaushe ya tashe mu alkhairi. Bisalam, sai mun ji ka, a huta lafiya.